Assalamu alaikum, barkanmu da war haka. A ci gaba da kawo muku bayanai masu mahimmanci game da amfani da GT Bank application. Yau a taƙaice ina so zan ɗan yi wani ƙarin bayani ne akan yadda customer zai tura statement of account, wato transaction da suka faffaru kenan a cikin account ɗinka. Wasu suna zuwa cikin banki su ce a musu printing statement of account. Yadda za ka bi kai printing statement of account da kanka ba tare da ka zo banki ba, ka wahal da kanka ka bi layi. Ina so mai kallo ya kula sosai yadda zan yi. Yanzu nan application ɗin ne na buɗe shi. Gashi nan na buɗe, ya kawo ni wannan pejin. Zan jawo shi haka. Ina jawo shi wannan, ga account statement nan. Idan ka buɗe account statement haka, zai baka zaɓi. Ga statement request nan, ga send statement to embassy, send statement to third party. To mu muna so mu yi printing statement of account ne. Ka tura wa wani kuɗi, ana raba ɗaya biyu, ya je ko bai je ba, ya kamata shi wanda ka turawa ya samu cikakken bayani a kai. Sai ka yi mishi printing statement of account ɗinka da kanka, ba sai ka zo banki ba. To yanzu ga shi ya kawo mana, sai mu danna statement request. Ga shi nan mun danna statement account. Ga shi nan za mu sa account ɗinmu kenan da muka tura kuɗin da shi. Sannan za mu zaɓi date ɗin, ga shi nan ranar da transaction ɗin ya faru. Ka ƙaddara a ce yau transaction ɗin ya faru. Yau muna watan uku ne. Watan uku, za mu duba date ɗin, ga shi nan February ne, to muna March ne. A March ɗin nawa ga wata? 7. To sai mu ce 7 ga watan March. Mun yi set. Transaction ɗin yau muke so mu turawa wani customer don ya gani ya tabbatar da transfer an yi ta. Mun yi selecting 7 ga watan uku shekara ta 2021. Abin da muka yi selecting kenan. Yau kenan zuwa wace rana? Zuwa yau ɗin dai daga safiyar yau zuwa yanzu mun yi transaction ɗinmu. Statement of account na yau wanda ka tura wa kuɗi misali kake so ka tura masa. Shi statement ɗin kenan. To gashi muna wannan date ɗin, sai mu ce the same date ɗin tunda duk na yau ne dai. To gashi nan 7 ga watan uku shekara ta 2021 zuwa dai 7 dai ga watan uku shekara ta 2021. Wannan shine transaction ɗin da za mu yi printing a yau kenan. To muna danna send statement. To gashi to ya riga ya tafi. Ka yi printing statement of account ɗinka na wannan ranar kenan. Za ka tura ma duk wanda ya buƙaci ka tura masa. Kamfani ne? A'a, wani ne yake nema saboda yana so ya tabbatar da transfer da kai masa. Kawai shi ne wannan. Yanzu za ka duba email ɗinka da ka buɗe account ɗinka da shi, ko kuma da ka zo aka haɗa maka email ɗinka da account ɗinka, za a tura wannan saƙon can wajen. Kana zuwa kana duba email ɗinka. Sannan za ka yi forwarding ɗin mail ɗin zuwa shi wanda kake so ya ga wannan statement of account ɗin. Ko kuma a'a, za ka iya zuwa cafe ka shiga cikin email ɗinka ka yi printing ɗin statement ɗin da ka tura daga wannan account ɗin naka. Abin da za ka yi kenan. To masu sauraron mu, muna godiya kuma muna fatan ku danna mana subscribe. Idan kuma kun riga kun danna mana subscribe tun a baya, sai ku yi like, ku yi sharing wannan bidiyon namu. Muna godiya.